محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammacin ranar Talata, dare na ranar Laraba. Yau muna 14 ga watan Safar, shekara 1448 hijiran Annabi Muhammad sallallahu daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau 28 ga watan 7, shekara 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta. Yau shine ranar da muke haɗuwa domin yin karatu a cikin littafin Jami'ul Mutun, kuma muna cikin littafin Kitabut Tauhid na babban malami Muhammad ibn Abdul Wahab. Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya amfanar da mu iliminsa, Allah ya sa wannan karatun ya amfane mu duniyar lahira. Idan ba manta ba, muna cikin karatu a cikin babi da Allah ɗauko min akwatin da ke cikin nan, shi nan akwatin nan ɗan ƙarami da ke cikin akwati. Muna cikin babin da ke magana ma ja'a fi ruqa wa tama'im, ko za mu tashi fassara da malaci attiwala, ko shine ko da a ɗauko ɗan akwatin nan ƙaramin nan. Idan mu kuma ta ba, mala ya mana bayani akan abin da ya shafi hatsarin rataye laya ko guru ko karho ko duk abubuwan da ake ratayawa. To har malami mana bayani akan tiwala. To shine nan sai ce wattiwalatu shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhibbabu al-mar'atu ila zawjiha. Sai mala ya ce shi attiwala, abin da ake nufi da attiwala, ya ce shay'un, wani abu ne, yasna'unahu, wanda su bokaye ko su masu amfani da shi suke amfani da shi. Saboda me? Yaz'umuna, suna riya, annahu, shi wannan abin na attiwala, yuhibbabul mar'atu ila zawjiha, yuhibbabul mar'atu ila zawjiha, yuhabbibu ba na yuhabbibu mar'atu ila zawjiha, zai sa mace ta so mijinta dole. In an kai mata wannan lakanin, wannan aikin, dole ta so mijinta, irin wanda ba wacce ke cewa bi ta zaizai. Warrajula ila imra'atihi, ko mutum ya so mata, sai ka ga kafin a yi aure ba ta son shi, ba ta so. Uwa ta yi zama da ita, uba ya yi zama da ita, ta ce ita bai mata ba. An kwatanta mu, ta ce bai mata ba. Sai uwa in mai bin bokaye ce, sai ta bi bokaye, sai a yi mata attiwala, sai a sa ma yarinya son mijin dole, kuma dole ta so shi. Sai kaga sauran sati ɗaya, sauran wata ɗaya, yarinyar nan ta canza, yanzu ba ta zama, ba ta tashi sai ta kira shi a waya. In ba ta gan shi ya zo wurin filin ma, hankalin ta ya tashi. Kullum sai ta kira shi, ta tararrashinsa. In ya tafi ta kuka, in bai dawo ta kuka. To a bincika wannan soyayya ba soyayya gaskiya ba ce. Akwai abin da aka yi, an yi surkulle. Wani karin uwar ce saboda tana son a yi aure, ko uban ne saboda yana son ya yi aure, yarinyar ta aure shi saboda ɗan dangi ne, ko kuma yana da akwai, yana da wani abin duniya. Wani karin ma antinta ce za ta kai ta, wani karin wani can ne na nesa, ko wani, ko kuma shi mijin ya je ya kai ta wajen boka. Ita kuma dama yarinyar ba ta da azkar ɗin safe, ballantana na yamma.
Ba ruwanta da Alkur'ani, ba ruwanta da azkar ɗin kwanciyar bacci, shikenan sai a mata sihiri. Sai ka ga daga ƙarshe tana son shi kamar ta mutu. Ko kuma shi idan ya ce bai son yarinyar, iyayenta na so ko iyayensu na son sai ya aure ta, to sai a kai ta, sai a kai shi wajen bokaye. Duk ana yi. Kuna gane karatu? Duk sai ya zamanto an sami wannan soyayya. Mun karanta wannan cikin qawaid arba. Yana daga cikin abin da ke warware musulunci, mutum ya je alkai as-sarfu da at-ta'attuf. Mun karanta a baya. As-sarfu shine karkatar da soyayya daga wani zuwa wani. Al'ataf kuma dora mai dole ne sota. Duk boka yana yi. Mutanen banza ne, suna nan har yanzu bokanci ana yi. Akwai su a cikin anguwan nan, bokaye suna nan. Kowace anguwa akwai su. Wani bokan da kwamfuta yake amfani, wani bokan kuma shi kawai yana zana ƙasa yake. Wani yana da 'yan wuri, yana da abubuwa. Wani da an zo sai kawai akwai abubuwan da ake faɗa mai sauransu. Allah ka tsare mu. Malam ya ce rawa Ahmad ar-Rufai'i qala qala li Rasulullah. Imam Ahmad ya fitar da hadisi, Allah ya ji kansa gafara, daga Rufai'i, Ruwaifi, Allah ya kara masa da ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rufai, la ya Ruwaifi, ya kai Ruwaif, la'alla al-hayata tatulu bika, mai yiwa rayuwa ta tsawaita a gare ka, ka samu tsawon rayuwa, ka samu tsawon kwanaki, ka daɗe kana yi, a daɗe da kai. Manzo Allah ka ganin bai san gaiba ba. Kun gane karatun? Kullum ana son in kana karatu ka rinka samun wani fiqh. Saboda mene ce manzo Allah bai san gaiba ba? Ya ce mai yiwa rayuwa ta tsawaita a gare ka, mai yiwa kai tsayin rayuwa. Kaga nan wurin bai ce mai zaka daɗe a duniya ba. Kuma ko da ya ce zai daɗe, to sai an yi mai wahayi ne zai ce mai zai daɗe. Tunda manzo Allah sallallahu rashin lafiya da na sihiri da aka yi, bai san waye mai ba sai da aka faɗa mai. Sai sun ya duk wanda ya ka zo wajen su neman wani abu, wani baka lafiya ana neman magani, ya ce wane ya maka wanci, ya maka a kaza, ko wanci ta maka kaza, to boka ne, boka ne. Allah ka tsare mu. Ya ce mai yiwuwa rayuwa tsawaita a gare ka. Ya ce fa akhbirin nasa, manzo Allah ya ce Ruwaifi, ka ba mutane labari, anna man aqada lihiyatahu, lalle duk wanda ya daura gemunsa da ya je sallah sai haka ya daura gemu, ya daura ya mai kitso ko ya daddaure shi. Kun gane? Daga nan ne kuma har ya shigo, ko mutum ya haka ya an zo sallah ba a yi kayi arwala sai ka bar kayanka haka, ba a sallah haka, manzo Allah ya hana haka. Wandanka wai yayi tsawo sai ka zo sallah ka nade shi, duk ba a yi. Tun farko ka je kai suna da gaske, je a yanke maka wandanka, wandanka kada ya taɓa idan sawu. Manzo Allah ya ce fala haqqa lil izali tilka baini, tufafi ba su da ikon za su zo idan sawu, in ji Annabi Muhammad sallallahu, ko jallabiya ko wando ko alkabba ba su da ikon da za su kai idan sawu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So da haka namiji idan kayan su kai da sawu, je a yanke maka. Sai ga wani sai ya zo sallah sai ga da wando, a ba wani saka. Ai ce wai ai yana tsawo, ya a ka bar shi ka yanke shi yanzu, in ya ka ƙara tsawo ka saka sayan wani, ba shi kenan ba. Sa ku kiyaye, akwai hatsari ƙwarai da gaske. Saboda haka ba a naɗe tufafi in za a je sallah. Yawwa, in za a je sallah ba a naɗe tufafi, ko babbar riga ce ba ta ita ba ta yi sujada, ba a dunkule ta kamar matsi, a ka bar ta in ka yi sujada ita ba ta yi sujada. Ai wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna yawwa tasfiqahum. Ko ya ce duk wanda daura gemunsa, aw taqallada wataran, ko ya rataye wuturi, ma'ana wuturi a nan shine 'ya'yan wuri da ake ratayawa domin tsafi. Aw yastanji aw istinja bir raji', ko mutumin da ya tsarki da kashi da wannan da kashin dabba, shine ar-raji', kashin dabba. Ka sa a ƙauye sai ga kashin saniya ya bushe, sai ga mutum ya yi tsarki da shi, ba a yi. Shine a wistanja bir raji'i dabba, ko ya yi tsarki daga kashin dabba, aw azmin, ko kuma kashin dabba. Ba a kama ruwa da kashi, ba a kama ruwa da kashin dabba. Ko kun san kun yi zama daji ko? Yau wani kalan ba dutse da zaka je kama, duk tudu ne, sai ga ba dutse sai dai kashin saniya ya bushe kamar dutse.
To ba a yi, annabi ya hana, domin shi kashin dabba shine ciyawar dabbobin aljanu, kashin dabbobinmu ciyawan dabbobin aljanu, kashi na dabbobinmu wanda muka ci, aljani musulmi in ya ɗauka ya bismillah sai a dawo mai da nama. Saboda in kai ka kama kashi da kashin dabbobinsu, kashin dabbobinmu, ka cutar da dabbobinsu. In ka kama, in kai tsarki da kashi wannan da kashin wannan kashi, ka cutar da su ma aljanu. Saboda manzo Allah ya hana. Kuna ganewa? Yace to duk wanda ya wannan, fa inna Muhammadan bari'un min, annabi Muhammad sai ya baranta da shi, ba shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba a daure gemu, ba a dukan wa'annan abubuwan, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Sa'id ibn Jubair qala man qata'a tamimatan min insanin, duk wanda ya yanke laya daga jikin wani, kana ka adali raqaba, zai samu lada kamar ya yantar da wuya, ya yantar da bawa. Duk wanda ya kwance ko ya tsinkar da laya ko wani zare da ake sa ma yara ko wani abu, sai ka gan shi a wayan yaro, za ka ga yaro an yi mai zaren nan, me ake cewa zaren ma, zaren lilo ne ko zaren, za ga an nan da shi an sa baki da fari ko a sa baki da ja, sai a ɗora wa yaro, sai a ce maganin matauna, ko sai wani ana sa wata ɗan laya haka, wani ɗan wuri haka, wani kuma a sa komai, wannan zaren ne kawai. Duk wannan duk abubuwa ne na tsafi, wani bai san tsafi ba ne. Ka sa akwai abubuwa da mutane suke ta da yawa, wasu ba su abin nan. Yanzu kamar misali, in an kai sata a gida, sai a ce a zo a yi kara-kara. Duk wannan shirka ne ai, a yi kara-kara, ko a ce wannan kama barayi, shi in ya ga barawo shi kenan zai gane barawo ne, duk shirka ne. A yi karakara ɗora haka, sai ga an yi sata a gidanku, sai a ce sai kun yi layi, za a yi karakara, karakara ta tuna a tsiri, sai ga mutum ya tamun tashi hankali. Kuma wani karan wani abin surkulle ce, ba wani abu, saboda an ce za a yi karkarar nan za ka firgita, shi kuma ya gane ka firgita, dama ya gane kai ne kai, da ya zo kanka sai ta matse ka. Wani karan kawai surkulle ce. To duk wa'annan abubuwan da an yi su, amma har yanzu akwai inda ake yi, duk shirka ne. Yanzu har yanzu aka yara ga sunan cikin ma birni ma, sai ga yaro da dan zare haka an rataya mai. Wani karan sai ga an zo maka islamiyya da yaro da laya. Akwai wani yaro da aka zo shi islamiyya da laya. Ka san ɗaliban Khalid bin Walid, Khalid bin Walid ne ai. Kawai wata daga cikin ɗalibai ta tsinkar da shi, ko da suka buɗe sai ga abin na waje an namin bai na adihim ne ko ma ciki ko wannan abin nan, wannan cikin sota wannan da muka karanta, sota Zumar, a ghairar lahi ta'amuruni a abudu ayyuhal jahilun, ko shine, ko kuma wa in yamsaska Allahu kai bidurrin fala kashifa lahu illa hu, shi aka rubuta akai. Wa in yuridka bi khairin fala rada li fadli, shi aka rubuta a ciki. Wannan ayar alqur'anin ne ma aka yanko wurin, aka sa cikin abin nan, aka daure, aka yi laya. Shine wanda yari maman yaron da ta koma gida, mijin ya gaba gada ce na da ce malam ya tsinkar da ita. A dama da shi ce ke ce ina kiran shi, har yanzu bai zo ba. Kuma mun sha haɗuwa da shi, bai taɓa ce malam ya ka tsinkar min da laya yare ya sa abin ba daidai ba ne. Waje hadu biha wa sai kalata an fusu zulma wa uluwa, sun san ba daidai ba ne, amma suna jayayya. Allah shi yadda. To duk wanda ya tsinkar da laya daga jikin wani da nufin ya mai gyara, kana ka adali raqaba, yana da kwatankwacin ya intar da wuya ladan shi. Rawa Waqi' walahu an Ibrahim an-Nakha'i kenan, qala ya ce kanu yakrihuna tama'im, su sahabbai ɗaliban Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud sun kasance suna kyamar laya kulliha duka, min alqur'ani wa ghairi alqur'an, ta alqur'ani da ma wanda ba ta alqur'ani ba. Su sahabbai ba sa san laya, ba wani layin da aka ce ai wannan alqur'ani ne aka a alqur'ani je ka karanta shi ba sai ka yi laya ba. Ni yanzu ba na goyon bayan mutum a mai laya kowace iri ce. Ba wani zai ce maka ai wannan laya alqur'ani ce aka, to waye ce ka yi ta? Manzo Allah ce man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye tamimatan, ya ce bin nakira, ita kuma nakira in ta zo tafidul umum. Man ta'allaqa tamimatan, kowace irin laya ta alqur'ani ko ba alqur'ani ba, karama ce babba ce, tamimatan in ji manzo sallam. To da haka ba wani daga kafa. Allah ka shirya da mu. Wa alaikum salam.
Malam, wannan magana ba zai je zuwa ga mutane da sun samu suka ce ka ka adalin raqaba.
A sahabi ya ce maka wanda ya kaza kama kaza ne, ai kamar annabi ne faɗa. Ai qulul sahaba ai yana nufin manzo Allah ne. Ka gane? Na'am. A ai sahabi in ya faɗi magana to manzo Allah ne yake nufi. Ka fahimce ni? Yawa. Fihi masail. A cikin wannan babi akwai fa'idodi, matsaloli. Al'ula, na farko, tafsirul ruqa wa tama'im. Mun san fassarar ar-ruqa wa tama'im, ruqa da muke bayani a satin da ya wuce, da kuma layoyi ko laya. Asani, na biyu, tafsirul tiwala. Mun san fassarar tiwala shine maganin soyayya ko? Allah ya tsare. Sai sun ya ɗiya mace, kai kowa ma ya riƙe askar kawai. Wani karan wallahi mahaifinka bai fice addini sai zai kai kwajin bokaye. Wai sai a ce ana nema maka taimako, ana nema maka taimako, taimako ake nema maka yaron nan. Mamaki kuma taimako, wani taimako? Ai taimako ke ce Allah mai albarka, kin gama taimako na. A ka san Allah ya ce tashi in taimake ka, ba ku ke faɗa ba. Sai ka dace ba ku ba kana zuwa ka ce ai ku malamai ku ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Ce ba irin wannan yake ba. Tashi in taimake ka, je ka je neman abinci, ka nemi albarkacin iyaye, ga ki da ranki kenan samin albarka, to Allah maka albarka, ka ji dan nan shikenan. Amma Allah ka ita za ta kai wajen boka, shi kuma boka ba ruwansa, shi ne dama sai an zo ya samu kuɗi. In ba ku zo ba mata ba ya samun kuɗi. Allah ya tsabaki, Allah ya kiyaye. الثالثة na uku, anna hadhihi thalatha, wannan abun guda uku, kullaha min ash-shirki, dukan su shirka ne, min ghairi istithna'i, ba tare da keɓance ko ɗaya ba. Da arrukan da ake na shirka, da laya, da guru, da attiwala, dukkan su shirka ne, ba wani istithna'i. الرابعة نقول أن الرقية بالكلام الحق من العين والحمة ليس من ذلك. Yace shi ruqya da aka yi na zancen gaskiya, menene zancen gaskiya? Alqur'ani. Alqur'ani shine alhaqqo, kun gane ko? Shine zancen gaskiya, kalamul haqqo. Kaga nan zai naka malam ya tabbatar da alqur'ani ba halitta Allah ba ne, zancen Allah ne. Shi aka yi ruqya da zancen Allah alqur'ani saboda kambun baka ko dan zazzaɓi ba sa daga cikin shirka. Baka da lafiya, ka rasa me ke damunka, ka ɗauko ruwa ka karanta Fatiha, ka maimaita ba adadi, ka maimaita da kaga zaka iya, sai ka sha, zaka samu sauƙi. Wallahi akwai waɗanda suka yi addu'a da yawa, Fatiha suka karanta cikin ruwa, noman ruwa, kuma an samu sauƙi. Allah, ko ka samu zuma kai Fatiha cikinta, ko ka samu habbatus sauda, ko kaza ko kaza, Fatiha. Ba mun karanta ranar Juma'a ba ko? Wa ma adraka annaha ruqya. Yawwa, ranar Juma'a ne ko? Yawwa, sahabin da ya karanta mu sarki Fatiha ya warke. Shikenan. الخامسة أن التميمة إذا كانت من القرآن، إتلايا إنت كسنت daga القرآن ne، فقد اختلف العلماء، malamai su samu saɓani، هل هي من ذلك أم لا، ita ma tana cikin shirka ko ba ta cikin shirka ba. Duk abin da kaji an ce an samu saɓani, ka fita ka koma wanda babu saɓani ka huta kawai. Yanzu kai dai inda baka daura laya ba, ba wanda zai saɓani a kanka. Amma in ka daura laya an yi saɓani a kanka, kaulani ko? Yawa, kun gane? Yawa, an ce wani mutum ne, malami ne ya rasu, dan shi bai zuwa makaranta, bai karatu, sai ya zo kan buzun malam, shi ma shi ne kuma wanda aka ce malami ne a gari. Sai aka ta mai fatoyi, da an zo an ce malam me ku cika, ce kaulani, zance guda biyu ne, me kun cika za kaulani, bai ba da amsa sai ce kaulani, ma'ana kaulani maganganu guda biyu na malamai. Ranar nan sai aka yi bakon malami, sai ji da an tambayi malam sai ce kaulani, sai ce kai malamin da jahili ne. Sai ce assalamu alaikum malam, ce wa ce da Allah a fillahi shakkun, akwai shakka akan Allah yana nan ko baya nan? Sai ce kaulani. Malamai su samu saɓani. Sai ce kai wannan ba malami ne, Allah ya tsare mu. To kaga an ce an samu saɓani idan ka daura laya ta alkur'ani kaɗai ko wacce ba alkur'ani kaɗai ba, an ce an samu saɓani. Amma in muka daura ba akwai saɓani akan ka? Saboda haka ba ma sai an ci za bayani ba, kawai ba wanda ya ce ka daura laya kai shiru a banka. As-sadisatu anna ta'liq al-autari ala dabba an al-ayn min dhalik, rataye yan wuri akan dabba, raƙumi sai ga an rata mai abu saboda ya kai amali, wai saboda kamman baka, Ko rago sai a ɗora mai laya a ce ya zama bijimin rago, ko uwar garge, kusa uwar garge ko tunkiya ko akuya wadda take ita ce farkon zuwa, sai ga ana rataya mata. Ana haka a ƙauye ko ba yi? Yawwa, wanda ke ƙauye ya san da ce imanin wanda ya san ƙauye ana yi. Kuma ko a nan birni za ga wasu, ka ga wani bijimin sa da katuwar laya, laya tana balansin haka, wai saboda kada wani abu ya same shi. Shi ma shirka ne, shi ne sai ce min zalika, shi ma shirka ne. As-sabi'atu alwa'idu shadidu ala man allaqa alwatara, ma'ana alƙawari mai tsanani, ma'ana alƙawarin azaba ke narko na azaba mai tsanani akan wanda ya rataya 'ya'yan wuri ko wani abu. Athaminatu fadlu thawabi man qata'a tamimatan min insan, falalar ladan wanda ya yanke laya daga wani mutum. Yanzu in ka je Saudiya ko bana na ga an nuno wani, akwai wanda za ka gan shi dogo ne a haram, baki ne dogo, amma yana jan Hausa. Za ka gan shi yana da irin alƙibladin sa satin da ya wuce. Za ka gansa a wajen makamin Ibrahim yake tsayawa. Ni na gansa har na yi magana da shi. To na ga wannan shekara ya tsinkar da laya daga jikin wani, ya ce kai da ka zo haji, mu musulmai ba ruwanmu da wannan ai, ina musulmi na wannan, ka yi imani da Allah har ka zo aiki haji ka biya kuɗi kana rataye wannan, cire, ya tsinkar da ita, ya samu lada, ya samu lada. To in banda abin nan, kai da ka je Saudiya kana na kai na laya, laya, ya tsinkar da ita. Allah kiyaye. التاسعة أن كلام إبراهيم لا يخالف ما تقدم من الاختلاف. Zancen Ibrahim an-Nakhai da yake ce walahu an Ibrahim qala kanu, shine malakin magana. Wannan zancen baya sabawa abin da aka gabatar na sabanin malamai. Li'anna al-muradahu, abin da yake nufi da ya ce ashabul Abdullahi bin Mas'ud, kun gani da ya ce kanu yakrahuna tama'ima kullaha. To waye wannan? Su ne ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud. Kun gane? Ba sa son, suna kyamar laya kowace iri. Shi ake nufi, shine malam ke nufi da haka. To sauran sabon babi ko? To feshe a ƙasa. Babun, babu man tabarraka bishajarati aw hajarin aw nahwihima. Babin da ke bayani wanda yake neman tabarrukin bishiya, icce ko itatuwa, aw hajarin ko dutse ko duwatsu ko tsauni, wa nahwihima da makamancinsu. Sai ga mutum ya zo yana ta zagayen wani icce, a ce wannan maganin za ka kai shi icce kaza domin icce kaza yana da albarka. Ko kaga an zo wani tsauni ana aje layu a tsaunin, ana binne layu a tsauni. Akwai wanda ke faɗa miki cewa daga ofis ɗinsu wani an ba shi laya je ya binne, an ce sai ya je inda ba laya ya samu dutse ya daga dutsen sai ya binne laya. Ya za ya je wani dutse ya yi ta yawo, da ya daga nan sai ga laya, yana matsawa laya, yana matsa laya. A nan garin Mina duk an bubbunne, sai da ya kwanaki da kwanaki na zuwa, duk inda ya je akwai laya, sai can ya samu nuri da babu laya ya binne shi ma tashi. Wallahi malam, in ban da rashin hankalinsa, ai wannan ma wa'azi ne a gare shi. Duk layun nan mutane suka sa su fa, ko mutane suna nan ire-iren ka ne, duk suna cikin wahala. Haka zai binne tashi ma ya dawo cikin wahala. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗan Allah madaukakin sarki, a fara'aytumul lata wal Uzza. Allah ya ce kun ga allata, wannan allata gunki ne, wal Uzza da kuma al Uzza. Allata daga sunan Allah ne Allahu, al Uzza daga al aziz ne, shine gumaka da aka sanya musu suna. Wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha. Da manata ita ce al-thalitha ta uku, ita ma gunki ne. Sai Allah ya ce alakum dhakaru, yanzu ku ne za ku jingina ma kanku sunan mazaje, ku da mazaje, wa lahul unsa, shi kuma Allah ku jingina mai mata. Kun ce mala'iku ƴaƴan Allah ne. Allah ya ce tilka qismatun diza, wannan kason an yi zalunci a cikinsa, kaso ne na zalunci, kaso ne, rabo ne wanda bai yi ba. Tilka qismatun diza. Allah ya tsare mu.
An Abi Waqid al-Laythi, daga Abu Waqid al-Laythi qala, yace kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain. Mun fita da manzo Allah zuwa Hunain. Hunain ismul makan ne, sunan wuri ne. Can ne aka yaƙin Hunain. Wa yawm Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sune Hunaini. Aka fita zuwa Hunaini. Wa nahnu hudatha'u ahadi bi kufrin. A lokacin, in ji Abi Waqid al-Laythi, yace mu kuma muna sababbin fita daga kafirci, ba mu daɗe da muka musulunta ba. Shine hudatha'u ahad bi kufrin, ma'ana sababbi daga hadith ne, sababbin fita daga kafirci, ba su daɗe da suka musulunta ba. Ka san ko wanda bai daɗe musulunta ba, in aka ga wani sabon abu yayi, ba yin mamaki ba ne. Shi sanya wanda yake bid'a a da, dan bid'an da yayi bid'ansa ko dan shi'an da yayi shi'ancinsa, in ya ce ya tuba ya dawo sunna, ba zuwa za a yi a maida shi malami ba, ana karatu wajen shi, ana neman fatawa, domin har yanzu akwai wannan burbushin shirka a tattare da shi. Kun gane? Sai ya zo ya yi karatu, a sa mai karatu aqida, ya san Allah, ya san haƙoƙin Allah tukuna, kafin a bashi mic ko a bashi mimbari na wa'azi. Yace muna sababbin fitowa daga kafirci. Walil mushrikina sidratun, su ko mushrikai suna da wata magariya, yaqufuna indaha, suna zagaya, suna zagaya, suna dawafi a wajen wannan magariya. Wa yanutuna biha aslihatahum, suna rataye da takubbansu a wannan magariya, ana neman tabarruki, ana neman tabarruki. Duk shine shirkan da ake har yanzu, kuma ana irin wannan abubuwa. Sai a rataye abu a ce ana neman albarkar wani, albarkar wani, a je kabarin wani. Har ana zuwa kabarin, me sunan wannan mawaƙi da ya rasu, mai waƙar la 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 tauhidi, me sunan shi? Ba Fadan Bege. Ana zuwa ana neman tabarrukinsa, ana aje mai nono. Yanzu ga shi nan Ɗahir Bauchi ana neman tabarrukin kabarinsa, yadda aka yi design ɗin kabarin. Ga wannan rigi-rigi ko mai sunan shi na Zaria, shi ma haka ana ta hadda Ɗahir Bauchi ma hadda bege ake a kabarinsa, ana mai bege, ana mai waye, ana karanta mai da diwani. Duk wannan abubuwan shirka ne fa. Kuma shi da bai yi bayani ba kafin ya bar duniya cewa wannan abun shirka ne, yanzu shi kenan zai ɗauki zunubinsu da zunubin shi. Dole a matsayinka na malami, in kana son ka gama lafiya, kullum ka rinka yin addu'a. Manzon Allah sun ya fi ka salaha, amma in ya zo yin wutiri yana yin addu'a: Allahumma rabbi Jibril wa Israfil sami wa Mika'il, fatir samawati wal ard, alim al-ghaib wa shahada, anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Annabi Muhammad suka wannan addu'a ba: ya Allah, ubangijin Jibril da Mika'il da Israfil, wanda ka hagis halittar sammai da kasai, kai ne ke hukunci a tsakanin mutane a cikin abin da suka samu saɓani, ka shiryar da ni da abin da suka yi saɓani a kansa. Kai ne innaka antal tahdi, kai ne mai shiryar da wanda ka so zuwa ga hanya madaidaiciya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi mutum ya ga mutane, ya sani, zuciyar ta sani wannan aikin shirka ne, mutane suna shirkantar da kai, mutane suna zuwa suna faɗuwa wurin ka suna maka sujada, ga shekaru sun ja, maimakon kai mutane bayani ka samu ka tsira ran tashi alkiyama. Amma ka'ida ce: man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu awliya'a min duni wa nahshuruhum yawm al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama qabat zidnahum sa'ira. Hai, alqur'ani ya gama da kowa. Kullama qabat zidnahum sa'ira, dhalika jazaohum bi annahum kafaru bi ayatina وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم لا أبجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا نفورا. Wallahi jama'a, kowa shiga taitayinsa. Kun ga wannan tauhid da ake karantar da ku, a faɗa muku abin da yake haƙƙin Allah ne, abin da an matsayin Allah, abin da Allah kaɗai ke banta da shi, ka samu ka tsira. Babu abin da ya kai ranar tashi a kiyama ka tashi a ce shiga aljanna. Duk wahalar da ka sha a duniya, duk bala'in da ka gani, talauci, duk yadda ake ta wahala, in dai akwai tauhidin nan ba matsala. Amma in babu tauhidi, duk jin daɗin da aka yi shirme ne.
In an zo an samu tota jahannama, bai san ma ko an yi duniyar ba ma, ya ma manta da duniyar. Ba za ka wallahi kowa ya shiga taitayinsa, a yi karatu, a nan ka zuwa wurin karatu, a karantar da kai me haƙƙin Allah, me haƙƙin Annabi Muhammad, me haƙƙin wani malami. Yayin da duk wani malami ka ga yanzu ko ni ne dan fara kanka za ku gane ce malam lafiya, yau karatu mun ga an yi kaza, sai ba ka zuwa wurin karatu ne. Amma su wa'incan mutanen ba a fa tambaya ba, ballantana kai malami gyara duk abin da ya shi kenan, sami ina wa ta'ala. Wannan wace irin makauta ce, shirka ce wannan fa. Ka sani abin da malam ke kai ba daidai ba ne, yana ta bambaɗi, yana ta abubuwa kawai saboda wani interest naka. Kai da zaka mutu a saka cikin kabari, ka yi shekaru dubu, shekaru dubban dubata kana ƙasa, kuma a tada kai a yi maka tambaya akan rayuwarka. A ai kawai da kaga mutum ko malami ne karkace in ba zai gyaro ba shori kawai. Allah ka tsawaki, Allah kiyaye. Yace suna da wannan, suna ratayar da shi. Ya yuqalu laha, ana kiran wannan bishiyar magarya da suna zatu anwatin, abar rataya wacce ake ratayawa, ma'ana abar rataya. Yace muna cikin tafiya, fa mararna bi sidratin, sai mu ma muka wuce wata bishiya, ba wannan bishiyar ta wancan mushrikan ba, wata ce ba abin da ita wannan magariyar ba ruwanta. Yawwa, kawai ne doka magariya ba ruwanta. Sai muka wuce ta wajen wannan magariya, fa qulna, sai muka ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ya manzan Allah, ij'al lana dhata anwatin, mu ma ka sanya mana abin rataya, mu samu wata magariya mu rinka ratayar da ka domin neman tabarruki. Sai a je a aje bindiga ana neman tabarruki. Za a je wajen malami ya sa albarka, tofa albarka, a nemi albarkarsa. Mu ma ka samu mana wata ƴan magariya mu rinka abin. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za su ce Allahu akbar, innaha sunan, ma'ana Allahu akbar, abin mamaki, lalle Allah da girma yake, lalle Allah da girma yake. Ashe in ka ga wani abu na mamaki, ana son ka ce Allahu akbar. Shi sanya idan mutum na karatu, in karatun ya burge, sai a ce Allahu akbar. Amma mu daina yin kabbara kowane lokaci, ya nuna har yanzu mu san Alkur'ani ba. Sai ga wai lokacin da ya kamata a ce mai sauran Alkur'ani ya zubar da hawaye, lokacin ta to baka san ba abin da ake ba, ka zan jaki. Ana nan ana walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Kato wai saboda ana jan aya ta na'am na'am, kai ana jan magana wata jihar kana na'am. Za ka ga yan media suna irin wannan abu malam. Kwanaki a TikTok haka aka ta irin wannan abubuwan. Alqur'ani ana nan ana walau tara idil mujrimun, walau tara idil zalimun, walau tara, wai saboda murya ta burge ka, shi bai san abin da ke murya ta burge shi. Wani kan za ga ana karatu da an ce Allah ramma wane zai karatu da yawa kan membaya, a'udhu billahi, Allahu akbar, ko to me na kabara da Allah? Alqur'ani baya mai haka, alqur'ani baya mai haka, alqur'ani baya sa haka. In ba za ka iya komai ana karanta alqur'ani, ka yi shiru ka saurara. Ba laifi ba ne ka yi kabbara, amma ba ko ina ba. Amma yadda ake fito ana yi fa ana karanta alqur'ani, Allah mu'min na malam bai dace ba. Allah ka shirya da mu. Amma in kaga abin mamaki za ka yi kabbara ko ka yi subhanallah, kamar yadda makaranta hadisi Abu Huraira, manzo Allah ya ce da shi subhanallahi innal muslim la yanjus, ko yawwa. Saboda haka in kaga abin mamaki za ka ce subhanallah ko Allah ko. Yace innaha sunan, wannan abu da ka aikata sunna ce, ba gare ku farau ba, ma'ana wasu ma sun yi, amma mummunan sunna. Innaha sunanun, ma'ana wannan sunna da manzo Allah ce bi ma'ana lugawi, ba sunna bi ma'ana shar'i ba. Kun gane? Sunna ce a yaren Larabci. Manzo Allah ya amfani da wannan ce innaha sunanun, ba wai ana nufin sunna mai kyau ba, ana nufin sunna a yare. Abinda dama ke nufin sunna a yare a lugar Larabci, yin abin da ya gabata wa wani. Amma in an ce sunna, ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw takririn, shine an ce sunna abin da aka jingina manzo sa a shari'a, abin da aka jingina manzo sa na magana ko aiki ko tabbatarwa.
Ana cewa al'ada,
Ya
ana cewa al'ada.
a nan magana ba magana al'ada bake ba, Allah magana sunna ake. Qultum, manzo Allah ya ce musu habbai, qultum kama qal qultum wallazi nafsi bi yadi, kun faɗa ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, kama qalat banu Isra'ila li Musa, Irin yadda Bani Isra'il suka faɗa wa Annabi Musa, kuma haka ka faɗa. Me suka ce? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Me aya farko? Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum 'ala al'alamin wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Shine aya. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila bahr. Jawazna, mun tsallakar, mun tsiratar da annabi bani Isra'ila daga wannan Fir'auna, mun tsallakar da su teku. Fa'atau ala qaumin, suna tsallake tekun nan fa. Kaga wannan nasara ce daga Allah fa, dan sai da Fir'aun ya zo dab da su, su karan suka ce inna lamudrakun, mun shiga uku, za a dusar da mu, wallahi za su same mu. Sai ce inna ma'i rabbi sayahdi. To shi sa Allah ya ce jawazna, ma'ana tsallaka tekun da suka yi, ba su samu Fir'aun bai halakar da su ba, daga Allah ne, Allah ne ya tsallakar da su. Kuma duk da haka saboda jahilci, shi sa gane in mutum bai karatu, na rantse da Allah yayi shirka mai sauƙi ne. Allah kar kai mamakin mutumin da bai zuwa makaranta don ya maka wani magana ta shirka ko aikin shirka mai sauƙi ne. Kaga wa'annan dai iya karatu dai annabi, amma lokacin ba su yi karatun ba, duk abin da aka yi musu suna tsallake wannan tekun. Fa'atau ala qaumi, suka samu wasu mutane ya akufuna ala asnamin lahu, suna ratayar da wannan takubban su domin neman tabarruki. Qalu, suka ce ya Musa, ya kai Musa, ij'al lana ilaha, mu ma ka sanya mana Allah abin bauta, tunda su ma nan ga su da dan dudan su suna zuwa jan bishiya, kaga sun mai da bishiya gunki. To mu ma ka samu mana abin bauta kama lahum aliha, kamar da su ma suke da abin bauta. Sai Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhalun, ku dai mutane masu wauta, wautan ku ta yawa. Inna haula'i mutabbaru ma hum fihi wa batil ma kanu, wa inna da kuke gani abubuwan da suke ya lalace, Allah ya bata aikin su. Wa batil ma kanu ya'mal. Yace a ghayra Allahi abghikum ilaha, yanzu wani Allah kuke neman a samu muku abin bauta ba Allah ba? Abghikum, kuke nema wani abin bauta ba Allah ba? Wa huwa faddalakum ala alamin, bayan shi Allah ya fifita ku akan sauran mutane, sauran halitta na zamanin ku. Wa ga abin da Allah ya muku, id anjaynakum min ali fir'aun, ku tuna ku bani Isra'il yayin da muka tsira ku daga Fir'auna, yasumunakum su al'azab, suna ɗanɗana muku munin azaba, yuqattiluna abna'akum, suna kashe 'ya'yanku, wa yastahyuna nisa'akum, suna barin 'ya'ya mata da rai, maza ana yanka su. Allah ya ce fi zalikum azabun min rabbikum wa fi zalikum bala'un min rabbikum, wannan jarabawa ne mai girma daga Ubangijinku. Saboda haka su ma haka suka faɗa. Shi ne yasa manzo Allah ce innaha sunan laqad qultum kama qalat bani Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Mala ya ce sai manzo Allah ya ce la tarkabunna sunan man kana qablakum, za ku rinka bibiyar sunnan wa'in suka bace ku, ma'ana aikin su. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Fihi masail, a cikin wannan babu akwai fa'idodi ko matsaloli. Al'ula, na farko, tafsiru ayatul najmi, mun san fassarar ayar da ke cikin suratul najmi, afara'aytum lata. Athaniyatu, nabi, ma'rifatu suratul amri alladhi talabu, mun san sura abin da ma'ana abubuwa kaman abin da suka nema su wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gane yanayin abin yadda yake, shine sura abun, ma'ana aikin. Athalithatu kaunuhum lam yaf'alu, su ba su yi ba, sun dai nema za su yi amma ba su yi ba. Kar wani ce maka sahabbai ma sun yi, a ba su yi ba. Arabi'atu kaunuhum qasadu at-taqarrub ila Allah bidhalika, kasantuwar wai sun nemi kusan, sun zo sun so su nemi kusancin Allah ne da yin wannan aikin da suka nema. Li dhannihim, saboda zaton su, annahu yuhibbuhu, Allah yana son aikin, shi yasa suka ce za su yi, tunda sun ga wancan su ma tunda aiki ne, sai suka ce su ma bari su yi, suna zaton Allah na son aikin. Alkhamisatu, na biyar, annahum idza jahalu hadha, idan ya kasance sahabbai a farkon abu sun zahaci wannan, fa ghayruhum aula bil jahl, to wanda ba su shi shine fi cancanta Ya jahilci abu matuƙar ba karatu yake ba. Abin da ake nuna maka kenan, in fa baka karatu ka zama tintirin jahili mai sauƙi ne. Ba ku ji abin da aka faɗa ba? Ka ce da malami da ɗalibi, ɗalibi bai yi karatu ba, malami ya tafiya da shi, ce to kaga ruwa sun ƙare, za ka yi malejin ruwan nan domin mun samu mun kasha. Shi malami in ya je fitsari sai tsarki da dutse, tsarkin hoge. Shi kuma ɗalibi in ya je fitsari sai ya je da goron shi na ruwa, sai ya sa gaban shi a cikin goron ya wanke. Ku gane karatu? Saboda me? Ya ce malejin ruwa. To yanzu kaga ruwan ba halin a sha, ballantana a ibadar su, ya ɓata abu. Saboda me? Jahilci. Wallahi jama'a, ina faɗa muku, sai da karatu rayuwa ke tafiya daidai. In dai ba karatu, komai kana iya yi. Asadisatu anna lahum min alhasanati, su wa'annan sahabban suna da kyawawa, wal wa'idi bil maghfirati, da alƙawari daga Allah na gafara, ma laysa li ghairihim, wanda wani bai da wannan alƙawarin. Ba ka da wannan garantin cewa Allah ya gafarta maka. Amma su sahabbai radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. As-sabi'atu, na bakwai, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam ya'dhuruhum, manzo Allah bai musu uzuri ba, bal radda alaihim bi qawli, manzo Allah ya musu raddi da faɗansa da ya ce Allahu akbar, innaha sunan la tattabi'unna sunana man kana qablakum, faghallaza amra bi hadhihi thalathati. Manzo Allah ya kausasa al'amarin da wannan abun guda uku. Farko ya yi kabbara ko, sannan kuma ya ce la tattabi'unna innaha sunan, sannan sai ce la tattabi'unna sunan man kana qablakum sallallahu alaihi wasallam. Ka san ko abin ya kai inda ya kai, manzo sun sai da guda uku a lokaci ɗaya. Athaminatu al'amru amru kabirun, al'amari mai girma, wa huwa al-maqsud, kuma shine abin da ake nufi. Annahu akhbara anna talabatuhum ka talabati bani isra'ila lamma qalu li Musa. Abin da suka nema kamar abin da bani Isra'il ne suka nema ga Annabi Musa, da suka ce da shi ij'al lana ilahan. Ashe abin na da girma. Yawwa, kaga su ce suka ij'al lana ilahan, su ma sahabbai suka ce ya Rasulullah, ij'al lana zata anwat. Ba su ce ij'al lana ilahan ba, amma manzo Allah ya ce abin da suka yi irin abin da annabi bani Isra'il suka faɗa Annabi Musa ne. Kun gane karatun? Duk da ba ce ij'al lana ilahan ba, su sai suka ij'al lana zata anwat. Ashe wannan abin da suka nema daidai yake da abin da mutanen Annabi Musa suka nema. Saboda a yanzu mutum in ya zo yi aikin shirka na wa'insu suka yi, ko da shi bai faɗe shi da irin sunan wa'yancan ba, ya za irin nasu. Mutum ya zo ya yi bori, amma sai aka canza borin siffa, bori ne. Yawwa, duk da cewar nashi ba bori ba ne, amma bori ne, suna ne kawai canza. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane. At-tasi'atu anna an-nafi hadha min ma'ana la ilaha illallah. Kora wannan aiki shine ma'anar la ilaha illallah. Wanda ya ce la ilaha illallah, ina shi ina magana zata anwat? Wanda ya ce la ilaha illallah, ina shi ina magana laya? Ina shi ina magana guru? Ina shi ina magana maganin ƙarfe? Ina shi ina magana maganin bindiga? Yanzu kusan maganin bindiga zan ruwan dare ma. In ka je ƙauyuka ma akwai abin da ma shaƙa shi ko shaƙa shi ake ko sha ake a matsayin magani. Wani ma kamar wiwi ake shan shi, kamar wiwi a naɗa a sha a matsayin maganin bindiga saboda 'yan ta'adda. Duk da haka wala mutum bai da uzuri gaban Allah ran tashar kiyama. Allah, ita shirka ba wai sai mutum ya yi amfani da laya ba ko guru. Wani karin maganin asibiti za ka sha ka sanya shi shirka ga Allah, saboda ka ɗauki haƙƙin Allah ka ɗora masa. Wani karin ma likita za ka ɗora mai matsayin Allah. Shi yasa ai za mu zo karatu a gaba, za a ce laulal fulani la kana kaza. A ba dan wani ba, ba dan ɓarawan nan ba, da ba dan mai gadin ba, ba dan karan nan ba, ba dan ɗan sandan nan ba, da ɓarawo ya shigo. Ba a faɗa haka saboda a tsaftace maka maganar ka. Ce ai wallahi ba dan da direban nan ya iya tuƙin sa bai sa hannunsa da mun gama. To ina Allah? Duk za mu zo ko ka ce Wannan ka taimake ni, Allah ya taimake ni da kai. Ba a faɗa ma Allah haka. Ka hayi bisa ataf da shi da Allah sun zama ɗaya. Duk sai ya zance ba ku da sanin tauhidi, sanin matsayin Allah. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane, Allah ya muna albarka. Yace mi? Yace ma'ana la ilaha illallah ma'a dikkatihi, duk da aikin ba wani aiki ba, dukka dan kaɗan ne, dukka shi ne dan kaɗan. Allahumma ghfir li dhanbi kullahu dikkahu wa jillahu awwalahu wa akhira. Dukka shi ne dan kaɗan, duk da ƙarancin sa. Ala ulaika, ga wa'yancan. Al'ashira, na 10, annahu halafa ala al-futiya, manzon Allah ya yi rantsuwa ga samari, saurayi, ce Allahu akbar, laqad qultum, wallahi laqad qultum kama qalat bani Isra'il. Sai da ya rantsuwa dan ya ƙarfafa masa. Wa huwa la yahlifu illa lil maslaha, shi manzo Allah bai rantsuwa sai da wurin gyara, sai in ta kama, sai wurin gyara, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhadiyata ashara, na 11, anna shirka fihi akbar wa asghar, ita shirka akwai babba akwai karama. Li'annahum lam yartaddu bi hadha, wannan abin da suka nema ba su yi ridda ba da faɗan haka, inda ko sun aikata ne. At-tasi'atu qawluhu, da ya ce wa nahnu hudatha'u ahad bi kufrin, mu muna sababbin fita daga kafirci. Fihi anna ghayrahum la yajhalu dhalika, kenan wanda shi kuma ya shigo musulunci bai kamata ya jahilci wannan ba. Malam na magana ne a lokacin su. Yanzu mutanen mu ga sunan, malam mutum ya ɗage wando amma yana shirka. Wani in ka gan shi ka ce Ahlus sunna ne, amma Ahlus sunna ne a wando da riga da gemu, amma mushriki ne. Bai zuwa karatu, bai san me, bai san haƙƙin Allah ba. Saka da zarar wani abu ya sami, sai a ga an zo malamai sun zagaye shi, an ce kawo kaza, za a mai girka, a zo a soke Alkur'ani. Dole wannan al'amarin a soke Alkur'ani, a dan yanka kaza, sai ba da kuɗi a jayi. الثانية عشرة التكبير عند التعجب، yin kabbara yayin mamaki, in ka ga wani abu mamaki, khilafan liman karihahu, sabanin wasu malamai suka ce makruh, ba sa makruhi ne, ya halatta ai. الرابعة عشرة سد الذريعة ko zara'i, tun kuɗi banna, ma'ana ka yi ƙoƙari saddin wani abu. Misali, kana ɗalibin ilimi, kana fita sai ka ga wannan layin ba zan je layin gidanmu fa, an taru mata da maza, an kira DJ, ana abubuwa. To saboda ka a ce kai ma kar ka bi ta wajen wani gani ce kai ma malam daga can, ga malam ma can shi ma daga can yake, sai ka zagaya. Ku gane? Saboda mai saddan lizzari'a, ga layi ne, layi ne na karuwai, to ka zaga wani layi, saddan lizzari'a. Kun gane? Gashi nan kanwarka ce, uwa ɗaya uba ɗaya, amma cikakkiyar budurwa ce. Kuna ganewa? To kada ka riƙe hannunta kuna ta kuna balance ɗin hannu. Wanda bai san ka da ita sai ce ka gan shi Ahlus sunna, duk wanda ya riƙe ɗiyan mutane. Kun gane? An tashi makaranta sai ce ga ta ɗaliba ce ya riƙe hannunta, su ce suna tarbiyya, saddin lizzari'a. Kun gane? Mutum ne da yashi budurwa, cikakkiyar budurwa, ya dawo tafiya, ta zo ta rugo, ta rugo, ta rungume shi. A saboda saddin lizzari'a, yashi ce, ya halatta in ta yi, amma saboda gudun ɓanna, kashi ɗan ya zugo shi, kashi ɗan ya sami wani abu ko ita, sai ya dakatar da ita. Saddin lizzari'a. Kun gane karatun? Yawwa, shine ake nufi da saddin lizzari'a, ma'ana ƙoƙarin kaucin wani abubuwa. Annahyu anin tashabbuh bi ahli jahiliya, hani akan koyi da mutanen jahiliya. Kuna ji? Ku bani hankalinku a nan, zan da muku da shi. Kenan yanzu ƙauyawa dai haramun ne, haramun ne. Domin su waye ƙauyawa? Jahiliya ake nufi. Ai ƙauye shine jahiliya. Ai ko a ƙauyen yanzu abin da ake na ƙauyawa dai ba a yi shi, ko a ƙauye ba a yi shi, haramun ne koyi. Ai akwai littafi Masail Jahiliya wanda manzo Allah da ya zo di saba mata. Amma yau mutanen mu sai ga yara na zuwa islamiyya za a musu ƙauyawa dai, kuma duk iyaye mata suke da wannan iskanci da sakacin mazansu. In za a yi aure a yi ƙauyawa dai, a yi nufe dai. Nufe dai fa shi ba shi ƙauyawa dai yake nufi ba, ba ainihin Nufawa da suke abinsu ba. A zo a haɗu a yi ta abin da aka dama, wala duk haramun ne. Kar ma ka ce bid'a ma, haramun ne, haramun ne. Ga shi nan malai ce Haram nahyu an tashabbuhi bi ahli jahiliya, hani akan koyi da mutanen jahiliya. Abun da kai a jahiliya ku dawo kuna shi yanzu dan ba ku da hankali, ba ci baya ba ne. Abin da kuka yi a jahiliya, ko babanka bai ba, kakanka ne na uku shi za ka ɗauko, ka ɗauko wata tsohuwar riga da wata buta irin ta mutanen da da dogon aswaki, kana izgiri wa sunna. Wani ma ya sa gemu, wai shi gashi da cizon kawai yana wasa da gemun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gemu da na sunna wanda manzo Allah ya ce a tsaida shi. Dan Allah ku kiyaye kanku, dan Allah. Wayannan abubuwan suke kawo fushin Allah a cikin rayuwa, kuma su suke kawo mummunan sunna kuna koyar da yan baya. Mata, ku yi tsoron Allah, dan Allah ku daina wannan abubuwan. Abin take sai ga mai zuwa islamiyya, mai zuwa islamiyya, wata ma tana cikin masu karantarwa a wani wuri, sai ga ta shiga cikin wannan abubuwan. Za a yi wannan ƙwallo, ƙwallo amarya da ango, ƙwallo amarya da ango. Haka za ga mata fa suna wuce nan fa, sai ga mace da hijabin ta da liqabi tare da wurin ƙwallo amarya da ango. Waye kai ki aiwa babu ciki, kina da siffan ki ta mutanen kirki. Allah ya gane da mu gaskiya, ba mu ikon binta, ba gane mu ƙarya, ba mu ikon kunce mata. Asadisu ashara al-ghadabu inda ta'allum. To gashi inda ta'lim, yin fushi a yayin karantarwa. Ya halatta wani lokaci in kana cikin karantarwa kai fushi. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, inna hasunan laqad qultum kama qalat bani isra'ila Musa. Manzo Allah bai daɗin wannan abu da suka yi ba. Ana karantar da kai, kana zuwa wurin karatu, a samu ga karan kaji wajen boka, ai malamin ka iya ganka bala'i za a yi da shi, saboda ai har yanzu a ce baka san ma inda aka yi ba. Kuntum ala shufratun minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna bakin gaba, yau malam ya zama karatu ya tsama da kai wannan gabar. Da kuna shirin za ku je wajen boka ne a je a duba muku kaza, kun zo kun samu karatu kun daina zuwa, sai kawai malam ya ji labarin a ce kun je baka lafiya a kai wajen boka. Kai, wannan abu akwai haushi malam. Ashe karatu bai yi ba, har yanzu a gane karatu ba kenan. Allah shi kiyaye. As-sabi'atu ashara, matsala ta 17, alqa'idatul kulliyya, ƙa'ida ga mammiya, liqaulihi innaha sunan, da manzo Allah ce mana sunna ce, mana wa'in sun yi kafin ku. الثامنة عشرة أن هذا من أعلام النبوة لكونه وقع كما أخبر. Wannan abin da manzo Allah ya faɗa yana ga cikin alamomin annabta, domin ya faru kamar yadda ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam, kuma har yanzu gashi ne yana faruwa ma. التاسعة عشرة أن كل ma zamma Allah bihi Yahuda, duk abin da Allah ya yi zargin Yahudawa da shi na wani aiki da suka yi ko wata magana da suka yi, Allah ya zargi Yahudawa da shi, wan nasara da Kirista, fil qawli, a cikin magana, annahu fil qur'ani, kai a cikin alqur'ani, annahu lana, mu ma hadda mu. Allah ya zargi Yahudawa da cin hanci, kana cin hanci yanzu kai ma kana cikin su. Allah ya zargi Yahudawa da abubuwa, kai ma kana yi. Duk abin da Yahudawa suke sai kai ma kana cikin su. Kamar da aka ce ghairu maghdubi alaihim wala dallin, al maghdubi alaihim Yahudawa, ga ilimi ba aiki. Kai ma yanzu in kai ilimi ba kai aiki da ilimi, ka samu siffa ta ba Yahudi. Ad-dallin Kirista, ga dan karin zuwa coci amma ba ilimi, sai shirme. Su ma kai zo baka zuwa makaranta, sai ka zo kana bauta Allah da jahilci, kai ma ka ɗauki siffar Kirista, ba bambanci. Shi yasa dole, shi yasa aka ce ghair, ai kullum kana zuwa ghairul maghdubi alaihim, ba wa'anda kai fushi da su, su ne Yahudawa, wala dhalina, ba batattu ba Kirista. Kullum kana roƙo Allah, shi sun ya suke maka hasadar in ka ce amin. Da ka ce ghairul maghdubi alaihim wala dhalin amin, ba sa so. In kana neman tsarin Allah daga siffarsu. Bisa hadisin Aisha ce ma hasadakum yahudu ala shay'in, manzo Allah ce, Aisha ce manzo Allah sun ya ce ba abin da Yahuda suke muku hasada da kuma Kirista fiye da amin a cikin sallah da kuma sallama. Abubuwan nan guda biyu ba sa son ku ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba sa son ku ce amin a cikin sallah, domin kuna neman tsarin Allah daga siffansu. To duk inda aka zarge su, mu ma mun yi wannan siffar muna ciki. Al-ishrun na ƙarshe, annahu mutaqarrarun indahum, tabbatacce ne a wajensu, annal ibadati mabniyan mabnaha ala al-amr. Su sahabban manzo Allah sun tabbatar da cewa ibada ana gina ta ne akan kai umarni. Yasa sai suka tambayi manzo Allah, suka ce za su su ma a sanya musu ibada an gina ta ne akan umarni ko hani.
Alal amru na ma nake ina zuwa. Yace fasara fihi tanbihun ala masail qabr. Yace nan ne saboda sai an ce kayi ko ka bari, daga nan ne za a faɗakar da kai matsalolin kabari. Za a tambaye ka, in aka tambaye ka kai aikin da ba haka aka ce ba, Allah ya tsare. Amma man rabbuka, za a tambaye ka man rabbuka, fa wadihun, wannan karar ka san wane ne Ubangijinka. Wa amma man nabiyuka, waye manzo, waye annabinka, fa min ikhbarihi bi anba'il ghaib, nan ne zaka ba da daga cikin labaransa na ghaibu, shine abin da ka sani na hadisi wanda manzo Allah ce kayi ko ka bari, shine ikhbarihi bi anba'il ghaib, labaran ghaibu. Wa amma ma dinuka, za a tambaye ka akan addininka, fa min qawlihim, shine ij'al lana ilahan. Kenan duk wanda ya riƙe wani abin bauta ba Allah ba, shi zai ba labari cikin kabari. Yanzu su inda manzo Allah ya sa sun, inda ba da manzo Allah ba suka riƙe wannan magariya a matsayin Allah, to shikenan shi ta ce Allah su. Saka duk wanda ke bautan kuɗi, akwai mai bautan kuɗi, wani na bautan mata, wani na bautan duniya, dukkan su za su ba labari abin da kai da shi, kai imani da shi, shi za ka ba labari a cikin kabarinka. Muna addu'a Ubangiji Allah sun yi albarka a cikin daidai da muka yi. Eh, mu bar shi malam sai sati mai za da lokaci. Kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, kasu kafirci da kafirai. Na'am. Wa alaikum assalam. Dan diwo masha. Na'am.
Bayan da muke da shi shi ne, ka zo ka ji labarin kamar abin da wasu suna gefe suna magana.
Idan ka ji labari
Kamar abin da muka cewa na mace ba ta samu
ka samu haihuwa.
Haihuwa ba. Sai ɗaya ya ce shi zai je wani malami. Ɗayan da ya ce ya je wani malami, ce malami cewa rago wanda yake ciki.
Rago da ke cikin ciki.
To in aka zo kenan
A neman tunkiya mai ciki.
Tunkiya mai ciki za a yanka maman ne.
Za a yanka tunkiya a ciro yaro.
To a yanka kuma yaro, sai na ce musu gaskiya idan ba su samu
Shirka ne ai.
Sai ɗaya
An je wajen ba malami ba, an je wajen boka, ana neman haihuwa ne, sai aka je wajen wani boka ko malam boka, saboda ana cewa malami, sai ce a neman tunkiya mai ciki, ana son ɗanta, in an kawo ta za a yanka a ciro ɗa sai a yi magani. Shirka ne. Wannan jinin da za a yanka ne, za a yanka ma aljani. Ka fahimce ni? Aljani za a yanka ma, saboda ka shirka ne. Ya zamanto da Allah yake cewa hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu sabu. Saboda haka shine azlam kenan, tsafi ne, shirka ne.
Kuma shi yana cewa malam ya ce an yanka ita ta amfani da magani za ta samu.
Eh, in an yanka za ta samu ciki, amma an yi tsafi, an fita daga musulunci. Ko a samu ciki ko ka a samu ciki, an fita daga musulunci. Yanzu ba samun ciki ba ne matsala, an fita musulunci. In ta zo wurin naƙudar ciki ta mutu, ta mutu arniya kafira, in ita ce ta ce ta je. Amma in shi mijin ne je nemo mata, ba ta da labari aka bata magani ta sha, shikenan. Yanzu shi ta tsira ba ruwa Allah, ba ta yi Allah laifin kunyi ba. Kawai dai sai dai za ta yi tambaye shi, in ta tambaye shi bai ga mata, ta sha magani, ba wani abu. Amma shi da shi da Allah an yi baran-baran, ba ruwan Allah da shi. Saboda haka ba neman haihuwa ba ne ko neman kasuwanci ba baka ko wani abu, ya riga ya zama mushriki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ɗazun da kai bayani akan kara-kara ɗin nan.
Na'am.
To ya faru da ni inda nake.
Na'am. Na'am.
Mu biyar ne a waje aka saci AC.
Na'am.
Aka ce wa ya ɗauka, dukan muka ce ba mu ba ne. Aka ce za a je station, kowa ya ce a je.
Ƙwarai.
Sai daga baya kuma aka ce to tunda kowa bai ji tsoron station ba, aka kawo Qur'ani izu 60.
Ba a yi karkara.
Aka ce kowa ya alula ya rantse da shi. Kowa kuma ya ɗauka ya rantsuwa da shi, ba ta ci kowa ba. Sai a wajen a take ina ga layin da aka kawo ta kai girman hulanka. Ƙaton laya da wasu ƙananu a jiki haka. Kuma akwai ƙaho. Sai aka ce to kowa sai ya tsallake. Ni dai mutum huɗu sun tsallake, ya zo kaina na ce to na yi rantsuwa da Alƙur'ani, kuma me yasa a yi?
Alkur'ani.
Eh, wala ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Aka ce in ban yi wani ne na gare za a tara min gajiya.
Ka tsallaka. Eh, ba wani laifi. Yanzu illa man ukriha kenan, ka shiga cikin wanda aka tilasta masa. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Yanzu an tilasta ka ne, in ba ka za a ji maka ciwo ko a kashe ka, to sai ka tsallaka, ya zama Allah larura kenan. Allah shi yadda mu har yanzu mutane shirka fa, har yanzu kake tsammanin wai ba a shirka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum. Allah ka tsare mu. Na'am, to ina ganin shikenan ko? Saboda haka wannan magana na maganar mutum ya je a ce ya kawo tunkiya ko ya kawo kaza sai an yanka, to jinin za a yanka ma aljani ne, shirka ne. Allah ya tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad. Wa alaikum assalam.
Malam, wanda ya yi maganin bindiga har ya mutu a kai, ya matsayin mutuwarsa?
Na'am. Sai san shi da Allah. Wanda ya maganin bindiga har ya mutu akai, da shi da Allah ne. Allah ya tsare mu. Saboda haka mutum ya kiyaye. Allah ba abin da ba ka yin abin da bai ce ka yi ba ku kwashe lafiya. Ba abin da kuma Allah baya so fiye da ayi tarayya da shi. Kar ka yadda wata laya ta hada ka da Allah, ka yi tarayya da Allah. Bindiga ko ka ci maganinta ko ka ci maganinta, sai lokaci ya zaka mutu. Magani bai hana mutuwa, kamar ciwo ne bai hana mutuwa. Wannan 'yan ta'adda na iya ga ka ga su, daga kai sai su, sai sarauta Allah, ba kowa kuma sai baka wuce. Kuma kana iya zuwa ba 'yan ta'adda ba, kawai kana zaune sai ka mutu. To mutuwa tana da lokaci, sai lokacin ta yayi. Dan bindiga bai iya kisa ba, ba wanda ya sai kashe wani sai Allah, sai dai zama to sababi. Kai dai ka riƙe Allah. Eh, an kashe ka dan baka daura laya ba, ka tsira. Amma an zo duk da layin ba ana kashe su da layu ba, kaga mutum gashi nan gawa da laya, ya yi aikin banza. Allah ya tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأراد عقيدتنا وأراد بلادنا نيجيريا وسائر بلاد المسلمين بسوء فرد كيده عليه واجعل تدبيره في تدبير يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.